Salamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Yau za ku kalli episode 13 na series ɗinmu mai suna Alaƙa. To, da wannan nake so in sanar da mutane cewa mun zo ƙarshen zango na farko, sannan za mu tafi hutu na ɗan tsawon lokaci kafin mu ci gaba da kawo muku Alaƙa a wannan tashar. Amma kuma ku ci gaba da bin mu domin za mu ci gaba da kawo muku yadda aka shirya shi wannan zangon na farko kafin mu sanar da ku ranar da a ci gaba da nuna alaƙa a wannan tashar. Amma fa hutunmu ba mai tsawo ba ne, kwanan nan za mu dawo. A sha kallo lafiya.
Amma wannan zalunci ne wallahi.
Kuna da ja akan wannan bayanin ne da yake?
Amma wallahi wannan rashin adalci ne.
Kuma wallahi ba za mu ƙyale ba, muna da murya kuma ya zama dole a ji mu.
Ke ƙaramar 'yar jarida, ki mana shiru da Allah. Wayanda suka fi ki ma girma a aikin an ɗaure su, balantana ke cikon benci.
Elizabeth, zan gawa ya tsaya muku, zan tabbatar muku da cewa zan ɗaure ku na gawa ya gatan ku.
Allah ne gatan su.
Malam Umar Hashim, wannan ba magana ka bace.
Mu kulla alaƙar gaskiya, mihini mai karko a duniya. Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu da hayaniya. Mu amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya.
Salamu alaikum DPO. Ga na division ɗinka, na zo na samu ana so a tauye musu 'yan mata haƙƙinsu. Ok.
Hello, Ummi.
Salamu alaikum.
Okay, sorry, wa alaikum salam. Na san baki gane ni ba. Lokuta baya kiran wayata ya addubo yake.
Ina ka samu lamba ta?
Mace mai kyau, tushe da asali, samun lambata ba wahala ba ne.
Idan kuma har maganar ka gaske ne, tushe da asali, bai kamata kowane gama gari yake da nan bata ba.
Na samu lambar ki ne sakamakon nima ba gama garin ba ne. Ki kalle ni mana ki gani.
Na kalle ka, amma ni ban ga wani abu makamancin haka ba saboda sirrin a zuciya yake ba a fili ba, bare har wani ya gani.
A hankali za ki fahimci sirrin da yake cikin zuciyata. Sai dai samun zuciyarki zai zama abu mai wahala.
Samun zuciyata ba abu ne mai wahala ba, domin duk abin da aka sha wahala a kan shi akan iya samun shi a ƙarshe. Amma mallakar zuciyata ne abu mai wahala.
In dai na samu zuciyarki, mallakarta ba zai ban wahala ba.
Lallai ka yarda da kanka, kuma hakan ya burge ni. Amma ga fili ga mai doki, sai ka gwada.
Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Haba Rabiu, har yaushe za ka yi hankali ne? Muddin aka kawo kes wannan division din sai ka nemi ka yi rashin gaskiya a kai. Balle ma in ta kai duba ka ga cewa masu kes ɗin nan masu hannu da shuni ne.
Sorry sir.
Better be.
Shi abokin na da aka ji mishi ciwo ba, ya tashi a banza kenan.
Shi abokin naka me ya kai shi shiga harkar su?
A baran kai daɗe. Amma ai ka san zan iya kawo ƙara ko?
Haka zalika suna da damar da za su shigar da ƙara a kanka na neman cin zarafinsu da kai.
DPO, mun gode da adalcin da kai mana. Kai kuma za mu ƙara haɗuwa da kai. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa ƙarya ba ta taɓa nasara akan gaskiya. DPO,
Allah ba zai ƙara haɗa mu.
Wasu can nesa so suke kamar jan fure ɗanyensa da an baka ka riƙe. Alaƙa kyakkyawa inuwa ce da afake ita mummunar alaƙa.
Ku tashi ku fita.
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu zan masa magana.
Amma dai kin san ba magana kowa yake ji ba ko? In ba haka ba ya za a yi ya koran min saurayina?
Kin san wasu maza da yawa kallo suke dukkanin wanda ya zo gurin ƙanuwarsu to su yaudara ce ta kawo shi.
Ok, shi ɗauka yake yanda yake haka wa'yansu mazan ma suke?
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina. Na miki alƙawari.
Ni Yusuf ɗin ma wallahi nake tausayi.
Amu alaikum salam. Barka da dawowa.
Yawa, barka dai. A'a, yau ummi ce a gidanmu in ji baki bako.
Wallahi uncle ne ce, sanda dawowa.
Yawa, sannu ko?
Ki kira Yusuf ɗin mana a waya ko?
Hello Yusuf. Anti Khadija ce take son ta ma magana.
Nakan yawan jin labarin ana yi wa 'yan mata haka, amma wannan karo na farko ne da na ido da ido da abin.
Haka rayuwa take dama, kana jin abu a nesa, wata ran sai ka ga ya zo kanka. Amma na san ita Maryam ta riga ta saba da wannan gwagwarmayar ko?
Gaskiya a matsayina na 'yar jarida wannan ba sabon abu bane.
A'a, Lamir Sale, bismillah. Bismillah zauna.
Sannun ku dai.
Yawwa, sannu.
Wannan sunanta Maryam.
Waye bai san Maryam ba, ko ba cikakken wani yan jaridar ba?
Kai ma ai babu wanda bai san ka ba, sai dai kuma ban taba ganin ka ba sai yau. Wannan ita ce ƙawata Halisa.
Halisa. Ga sunanta mai daɗi kuma ga ta kyakkyawa.
Kai ma sunanka yana min daɗi. Kuma na sha karanta labaranka wajen jajircewa wajen aikinka.
Yaya aka yi ne dagi? A'a, na riga na fito. Maɗa gusto kawai. Eh.
A zuciya sannan makau da hayaniya, mai amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba.
Saboda haka dan Allah ina fatan ku ya haƙuri. Masu yin magana sun ce Za ka haifi ɗaya ma baka haifi halinsa ba, ba haka tarbiyyar gidanmu take ba.
Mun ga alama gaskiya, kuma gaskiya kai mutumin kirki ne. Ɗabi'unka sun nuna haka. Kuma duk wanda ya ganka ya san gidanku akwai tarbiyya.
Eh, haka ne Namir. Kuma muna mai tabbatar maka da cewa abin da Hisham ya mana insha Allahu ya wuce. Na san yarinta ne, wata rana zai daina.
Gaskiya ne, haka muke fata insha Allahu, kuma ba ma fatan ya sake. Dama dalilin da yasa na kirawo shi domin ku fuskanci juna a nan, saboda tun lokacin da muka haɗu da shi a wani conference a Lagos muka exchange numbers, mun ƙara haɗuwa ba. To amma tunda an zo wannan gabar, ni zan koma.
To ai mu ma tafiya za mu.
To idan babu damuwa, me zai hana in sake ku?
To mu je kawai, ko ba kuma ai za mu sha hira.
Ko?
Ai kana da daɗin hira sosai.
Eh, mu je.
Wannan kuma waye?
Wannan shine Audu Luluwa kenan. Kwata-kwata ba da ku yake ba, da ni yake.
To amma me yasa mutane suke yawan yin izza haka? Allah ne kaɗai fa mai izza fa. Mu je da Allah.
Shiga?
Kai.
Bakin ce ne mai surutu ba ne? Za ki sha hira kuwa.
Marhabin lale ƙanina, barka da dawowa.
Alhamdulillah. Ya kuke?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah, kowa dai lafiya.
Lafiya, sai dai abin da ba za a rasa ba.
Yanzu yanzu nan na haɗu da maƙiyinmu da shi da wasu 'yan mata suna fita.
Kai ma kun yi arba da shi kenan.
Mun yi arba da shi, amma ina da yaƙinin cewa irin kallon da ya gana mai ya san yanzu aka fara wasa.
Ƙwarai kuwa. Ai ƙanina, na ɗauka ka manta komai sakamakon tsawon lokaci da ka ɗauka a gidan yari. Ashe abin yana ƙwaƙwalwarka.
Alaƙa, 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 alaƙa.
Oh, gadara ba ta gyara alaƙa. Adawa ba ta kyauta alaƙa. Hamayya ba ta kyauta alaƙa.
Malam, ja mota kamar da Allah, gyara mana kamar da Allah malam. Gyara mana malam.
Haba yaya, ai ba zan taɓa manta cin mutuncin da yaron ne ya mun ba.
Wato ƙanina, na sha gaya maka zuri'arsu maƙiyanmu ne, amma sai na ga kamar zuciyarka bata amince da haka ba. Amma lokacin da na ji an ce an kai wa ƙanin shi farmaki a gidan yari, sai na tabbatar da cewa wannan aikinka ne.
Baƙin ciki na ma yaya, ban aikata abin da ne niyyar yi ba.
Kwantar da hankalinka ƙanina, akwai rayuwa gaba ai.
Yanzu aka fara.
Wannan haka yake. Yanzu abin da za a yi, mu ci abincinmu, mu je gida ka yi wanka ka huta, sai mu dora da kai inda aka tsaya. Bismillah.
Masa rabona da kaza kuwa.
Oh, alaƙa, alaƙa.
Yayin da ka ji guda da sowar mutane, hakika wani abin farin ciki ne ke faruwa a guri. Hausawa na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Haka zalika kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A matsayinmu na Hausawa, dole mu ma mu yi alfahari da shiga irin tamu. Idan na ce shiga, ina nufin irin tufafin da muke sawa tun zamanin iyaye da kakanni har izuwa yanzu, domin al'adarmu mai tafiya da zamani ce. Ba mu tsaya ga nan ba, har da kaya irin na yare daban-daban na ƙasar nan kamar Fulani, South South, Igbo, Yoruba, Kanuri da sauransu ba a bar mu a baya ba. Wannan tufafi na alfarma ana iya samun su a gidan Pakocho wajen ɗinki na zamani mai reshe a garuruwa kamar su Abuja, Gombe da kuma Kanon Dabo. Gidan Pakocho sun ƙware wajen ɗinka kaya daban-daban auna maza ko mata. Kuna iya kawo samfurin ɗinki da kuke so a yi muku ko ku ba da zaɓi a ɗinka muku wanda zai dace da ku. Kar ku manta, masu iya magana sun ce mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwon shi ba miya ba. Gidan Pakocho, gidan canja yanayin ado a wannan ƙarni.
Life is elegant with Benta furniture.
Dukan mai gida na cikin annashuwa a yayin da uwar gida ta ƙawata ɗakinta da manyan gadaje, falanta kuma da manyan kujeru. Haka ma yara na cikin nishaɗi a yayin da iyaye suka ƙawata ɗakunansu da gadaje da kujeru irin nasu. Babban jin daɗi na samuwa ga iyali a yayin da suka haɗu gaba ɗaya a kyawawan teburan cin abinci. Haka ma sarakai ba a bassu a baya ba wajen ƙawata gidajensu. Lakabi da ake min da suna Sarki Ali Nuhu yasa nake amfani da Royal Baku Sofa na Vento Furniture domin ƙawata gidana. Vento Furniture suna kawo manya-manyan kujeru na sarakai, wato Elif Royal Sofa, masu ƙawata fada da kuma gidajen sarauta. Muna da kujeru masu nau'in gurin caji da kuma gurin ajiya, wato Panamera Corner Sofa. Muna da functional bed sofa, wato kujeru masu komawa gadon kwanciya kamar su Safir Sofa, Luxury Sofa, Gama Sofa, Monza Sofa da kuma Vento Sofa. Ku ziyarci Venture Furniture don ƙawata ofisoshinku da kuma gudanar da aikinku cikin nutsuwa. Vento Ku ziyarci shagunan Vento Furniture da ke Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, 79 Island Avenue, Ikeja, Lagos, da kuma 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos, ko shafinmu na yanar gizo-gizo www.ventofurniture.com.
Think home. Think Vento Furniture.
Ado da kwalliya na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaga darajar 'ya mace.
Musamman idan ta yi shigar da za ta kare mutuncin surarta.
Ina iyayenmu mata?
Ina samari masu shirin aure?
Ina 'yan mata masu son shiga ta kece raini?
Ina magidanta masu son ganin sun yi wa matansu gata?
Ga wani babban albishir na zo muku da shi.
Na kawo muku labarin Halal Store domin kashe kwarkwatar idanunku.
Shagon da ke ɗauke da abubuwa daban-daban kamar su ud, duve, carbi, kayan sawa da kuma kayan gyara jiki iri-iri.
Ba iya nan muka tsaya ba, muna da abubuwa da dama kamar su zuma, sarƙa da ɗan kunne da kuma bona na turaren wuta.
Muna dalla-dallan huluna irin na 'yan birni, wato zanna bukar, sannan muna jallabiyoyi kala daban-daban har ma da takalman sakawa.
The Halal Store
su ne ɗaya
wajen samar da kaya
na kece raini.
Ga masu sha'awar waɗannan kayayyaki, za ku iya oda online a kawo muku kayanku har inda kuke, ko kuma ku garzaya Halal Store da ke garuruwan Abuja, Ibadan da kuma Ilorin. A Abuja, Shop 3 Novare Mall, Zone 5 Wuse, Abuja, ko kuma Shop 19 Novare Gateway Mall, Lugbe, Abuja. A Ibadan, Shop UL 06 Palms Mall, Ring Road, Ibadan, sai kuma Shop 26 Palms Mall, Ilorin, Kwara State. Ko ku ziyarce mu a Shop 66 University Road, Tanke, Ilorin. Halal Store.
Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zandar, Konni a jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawarinmu.
Ya ji duk kun shiru ne gaba ɗayan ku.
To ai ba mu da abin da za mu ce ne, sai dai mu ƙara maka godiya.
Ah, haba, ai ba damuwa. Ai duk abin da zan muku yanzu ina so na kare domin na wanke gidanmu ne. Ina so ku fahimci cewa abin da Hisham ya ku tabbata da cewa ba tarbiyyar gidanmu ba ce.
Tun ka sanar mana da hakan, Umar Hashim ya riga ya bayyana mana hakan.
Haba dai.
Kwarai kuwa, domin abubuwan da ya sanar da mu a kanka da kuma irin rawar ganin da ka taka, shi yasa ba na fasa ɗaukar rahoton akan abin da ya wakana tsakaninmu da Hisham.
Kai, amma mun gode sosai Maryam.
Ba damuwa.
To yanzu ina maka kenan?
Ni daga nan gida zan wuce, ita kuma sai ta koma ofis.
Kwarai kuwa.
To, ai haka kuwa?
Eh mana.
Shikenan.
Ita alaƙa tana zuwa iri-iri wani lokaci.
Eh, yanzu ina restaurant ina cin abinci. Ok, to gani nan zuwa yanzu. Ok, to sai na zo.
Yaya aka yi?
Wani abu ne ya taso. Ya zama dole in barka in tafi gurin.
Shikenan, ba matsala, zan zo gidanka.
Sai ka zo, karka damu.
Aha.
Hello, uwata ta kaina.
Tsaya daga nan ma ya isa.
Okay.
Gaskiya fa kana da daɗin hira.
Ah, to me zai hana ki ɗauke ni aiki ki dinga biyan albashi? Sai in zo wajen ki kullum in dinga miki hira.
Da a ce ni attajira ce kamar kai, da na yi hakan.
Attajira ce mana.
Me na mallaka da zaka kira ni attajira?
Ba wanda ya mallaki kuɗi ba ne kawai mai arziki. Wani arzikinsa na cikin zuciyarsa.
Kamar ya, ta yaya arziki zai kasance a cikin zuciya?
Wanda ya samu soyayyar gaskiya a cikin zuciyar shi ba ƙaramin arziki ya samu ba. Wannan shine dalilin da yasa na faɗa miki haka.
Gaskiya ne, don soyayyar gaskiya a wannan zamani tana matuƙar wahala sosai.
To Allah sa ni ma ta wata amsa gare ki.
Kaga, ni zan shiga gida.
A gaida mutanen gidan. Sannan kuma ina so ki saki jikinki. Sannan kuma lambar da na baki, kar ki manta da ita. Kira na ko da yaushe.
Insha Allah ba zan zama baƙo a gare ka ba, kuma in Allah yadda zan kira ka. Na gode.
Har ka samu guts kai inviting ɗin shi ku ci abinci tare bayan ka san irin alaƙa da take tsakaninmu da su.
Hajiya, gani ne ya fito daga gidan yari.
Then so what? Burina ya ƙare rayuwarsa a cikin prison.
Hajiya, ya kamata ki kalli wannan abin da idan basira. Fitowarsa daga gidan yari, ina ganin mu daidai ne a gare mu.
Saboda me?
Hajiya, lokaci ya yi da ya kamata mu ɗau gabar cikin gida mu ajiye ta a gefe, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu yaƙi maƙiyanmu.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Lokaci ya yi da za mu kawo ƙarshen zuriyar Alfindiki.
Aikin banza, aikin wofi. Daga dawanka ko guri na baka zo ba.
Ai haƙuri Umma, Allah ya huci zuciyarki Umma na.
Kawai daga zuwa prison ka dawo har ka manta gaban take tsakaninmu da su?
Haba Umma na, sai ka ce baki san ɗan naki ba. Kin san ni fa angulu ce bana jewa banza.
To yanzu jewar me kake yi?
Umma, ina jewar jinin gidan Alfindiki ne.
To wannan yayi daidai. Ai na san ba za ka yi yafiya ba kamar yadda bana yafiya. Wannan daidai ne. Wannan shi yake tabbatar min da cewa kai ɗana ne. Don haka barewa ba za ta gudu ba ɗan ta ya rarrafe. A ci gaba da gashi. Suya sai ran sallah.
Dawa dai Umma na. Umma, zauna in baki labaran abubuwan da na je na gano.
To.
Ya bai kamata ka goyi bayansa ba.
Dole goyi da bayansu domin sun fi ka gaskiya. Wasu ai mana shakka an ya kada mu damuwa gidanmu kuwa?
Na damu mana.
Ina tantama dan da ka damu ba za ka dinga irin wannan abubuwan da kake yi ba.
Kawai dan Umar Hashim ya zo ya kitsa maka abin da ya ga dama sai ka yarda.
Umar Hashim zuwan shi gurin nan alkhairi ne a wajenka. Dan da yanzu bai zo ba, da yanzu kafafen yaɗa labarai a can ana labarin ka.
Akan wa'innan ƙazaman yaran kace ganin za a dinga yama da ni?
Da maganar nan ta fita, kai idon duniya ta kalla matsayin ƙazami domin ka taɓa darajar ƴa mace.
Idan alaƙa ta zama saƙarƙiyar yana ta yaudara, dole mutum ya gina katangar da zai kare kansa.
Me kake nufi da hakan kenan?
Lokaci zai bayyana manufata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Sannu Daddy.
Sannu.
Gani mama.
Dama so nake in gaya miki maganar da na ce zan gabatar muku kwanaki.
Wace kenan?
Magana ce akan mijin da zaki aura.
Ai ni babu wanda na tsere.
Na sani.
Amma Siyama, me yasa? Babu wanda suke zuwa gurinki ne ko me?
A'a. Mama ce ba ta barin kowa ya zo wurina, shi yasa ko da a ce za su zo ma sai in hana su.
Ina da wani ƙuduri ne kuma shi zan gabatar muku yanzu.
Muna sauraron ki.
Na yi mata miji wanda nake so ta aura.
Aure kuma momi?
Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu da hayaniya. Mu amfani da lokaci, kar a canza aƙidar ɗaya.
Gaskiya ne abin da ya Kwanan nan aka gama kes ɗinka da ƙyar ka fito da gidan yari. Me zai haɗa ka da 'yan mata har a ce kun je police station?
Kuma banda haka ma Alhaji, akwai fa saurayin da yake zuwa gurin kanwarsa har gidan nan, amma yaron nan ya je ya kore shi.
To Umma ya ba ɗaya take da su ba. Ummi da take yar gida, yaran da na tsince su a restaurant.
So what? Akwai wata doka da ta ce kar mata su je restaurant ne? Ko saboda ba kannan ka ba ne?
Abin da nake faɗa mai kenan.
Shi yasa na ka rage musu hanya ai.
Ƙwarai kuwa, na ya kai domin da gyara ɓarnar da kai, domin su gane darajar da kima ta wannan gidan.
Ka kyauta mu.
Hajiya Fatima, wannan yaron ina ganin aure ya kamata in masa. Kila zai nutsu ya zama mutum ya shiga taitayinsa.
Aure? Alhaji, ka yi wa Hisham aure, Namir bai yi ba?
Wannan gaskiya ne. Kai, wace yarinya ka fitar kake so?
Na mishi matar da zai aure.
Alaƙa, alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa. Oh, gadara ba ta gyara alaƙa, adawa ba ta kyauta alaƙa, hamayya ba ta kyauta alaƙa, mutunci shi ka gyara